الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 9 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan karatu namu na littafin Kitabut Tauhid daga masallacin Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Ɗorayi Babba a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 25. Mala ya ce babun bayanu shay'in min anwa'is sihiri. Babun da yake bayani akan wasu nau'uka na sihiri dan a fito da abu fili mutane su sani su fahimta. Domin sau da dama mutum yakan kasance yana aikata wani abu, shi bai ɗauka wannan ɗin yana daga cikin wanda shari'a ta hana ba. Yanzu sau da dama matsalar istihara, ko ana ruɗan mutane da cewa ai akwai wata istihara da ake da carbi, shi ya ɗauka istiharar musulunci ce, nau'i ne na sihiri da tsafi. Ba wata istihara mai carbi, babu ita. Kuma ba wata istihara da wani yake wa wani, kowa ya iya allansa ya wanke, wannan shine istihara, ma'ana kowa da kansa yake yi. Ɗaya kenan. To haka nan misalin duba, da yawa waɗansu suna fakewa da Ƙur'ani amma matsafa ne, ‘yan duba ne. Sai ka ji mata suna cewa wallahi malam da Ƙur'ani fa yake aiki. Zai iya fakewa da Ƙur'ani amma tsafi yake yi. Wannan yasa shari'a ta yi bayani dalla dalla, filla filla, ta fito da abin a fili aka haska don kowa ya gani. Bisa ga ka'idar Allah, wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, komai mun yi bayanin sa dalla dalla. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ya ce haka muke bayanin ayoyi dan hanyar mabarnata ta fito fili a sani. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Dan in zaka bata, ka bata da hujja, ka san ka bata. An gane ko? To da haka wannan babi zai mana bayani na wasu nau'uka na tsafi, nau'uka na sihiri, nau'uka na bokanci, wanda duk abu ɗaya ne, yaren ne kawai ya bambanta ko kalmomin ne suka bambanta, amma makasudin abu ɗaya ne. Malai ce qala Ahmad, Imamu Ahmad dan Hanbali, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce haddathana Muhammad ibn Ja'far, Muhammad dan Ja'far ya zantar da mu. Haddathana Aufu, Aufu ya zantar da mu, an Hayyan ibn al-Ala, daga Hayyan dan Ala. Haddathana Qatan ibn Qabisa, Qatan dan Qabisa shi ma ya ba mu labari, an abihi, daga babansa Qabisa, wanda shi Qabisa din sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa shi Qabisa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kala ya ce, innal iyafata, lalle haƙiƙa iyafa, wa ɗarƙa, lalle haƙiƙa at-ɗarƙa, wa tsiyara, lalle haƙiƙa at-tiyara, min aljubti, suna daga cikin ma'ana aljubt, wanda duk a darasin baya mun yi bayanin me jubt wajen fassara faɗin Allah, alam tara ilal ladina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut. A darasin mu na ƙarshe Sayyidina Umar ya ce aljibtu huwa sihiru wat taghutu huwa shaytan. Da haka waɗannan abubuwa da aka ambata, al-iyafata wat tarqa wat tiyarata, min aljibti, ma'ana min sihiri, suna daga cikin nau'ukan tsafi. To za mu ji me ake nufi da iyafa, me ake nufi da at-tarqa, me ake nufi da at-tiyarata. Shi marwaicin zai fassara mana da kansa, shi yasa ban fassara su ba, domin ka'ida ta ilimi ta ce arrawi adara bima rawa, marwaici ya fi kowa sanin abin da ya rawaito. Da haka in bayani ake so a jira a ji daga bakinsa. To za mu ga marwaicin shine Aufu daga hanyar Hayyan ibn al-Ala.
Qala Auf, sai Aufu ya ce, an gane ko? Wanda shine Aufu ibn Abi Jamila, ya ce al-iyafatu, abin da ake nufi da iyafa, zajaru ɗairi, yi wa tsuntsaye tsawa. An gane ko? Wannan yana daga cikin ɗabi'un Larabawa, tsafe-tsafensu da abubuwan da suka gada iyaye da kakanni na yi wa mutum, na kai wa kanka da kanka duba ko ka sa a yi maka. To yana daga cikin hanyoyin duban da su Larabawa suke yin duba da su a da can. Dan su saboda tasirin tsafi da duba a wajensu ya kai kowa ma yana koya. Dan wani abin in ya taso maka ba ma sai ka tafi wajen wani ba, kai ma kai wa kanka da kanka. Misali kamar ciwon shuga ne, idan ciwon shuga ya ci mutum, ai gwajin shi yake siyan na'urar gwajin me shugar da kansa, saboda yawan zuwa asibiti yana bata masa lokaci. To haka suka ɗauki abin su a wajensu. Tsafi ya zama cutar kowa, kowa sai ya yi, kowa sai ya iya. To da haka sai sukan koyi tsafi da kansu. In dai ɗan first aid ne na tsafi, to kowa ya iya, kowa yana iya yi wa kansa. To daga ciki akwai wannan al'iyafa, shine yi wa tsuntsaye tsawa. To idan kuka lura, akwai tsuntsaye 'yan dangi wanda su ba sa tafiya su kaɗai, sai dai a cikin dangi, irin balbela, irin su benu, an gane ko, irin su jemage, duk waɗannan 'yan dangi ne, ba sa tafiya ɗaiɗaikunsu. To irin waɗannan tsuntsaye da su ake irin wannan tsafin, da su ake irin wannan duban. Idan mutum yana da wata buƙata, to sai ya sammako da sassafe, sai ya tafi bishiyar da irin waɗannan tsuntsayen suke kwana. Idan ya je, abu biyu zai yi, ko ɗayan biyu: ko dai ya daka musu tsawa, ya yi ihu sosai. To in ya ihu suka tashi, za su tashi tare. To inda suka tashi sai suka yi dama, to abin da ya zo yi akwai sa'a, sai je ya yi. Ko inda suka tashi sai suka yi gabas, to abin da yake nema ya samo sa'a, sai je ya yi. Amma da ya yi musu tsawon nan ko ya girgiza bishiyar, da suka tashi sai suka yi hagu ko suka yi yamma, to ba zai yi ba, ba sa'a. To yanzu kaga sun ɗauki tasiri na yi ko bari na alheri ko sharri daga hannun Allah, sun mai da shi hannun wa? Tsuntsaye, tsuntsaye. Wannan yana daga cikin nau'in tsafi, yana daga cikin nau'in duba na lokacin jahiliya. Shi yasa manzo Allah ya ce har wannan ma yana cikin tsafi, har wannan yana cikin tsafi. Da haka wannan shine iyafa bil'ain, iyafa shine Alfazazi yana wasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: anafa bi wahayillahi ayya inafatin ala kulli dhi zajarin wa kulli iyafatin. Manzo Allah ya ɗaukaka da ɗaukakar da Allah ya masa, dukkanin wata ɗaukaka ya wuce ta. Ala kulli zi zajarin, manzo Allah ya fi ƙarfin dukkan wani matsafi mai tsafi irin na yi wa tsuntsaye tsawa. Wa kulli iyafatin, kuma ya ɗaukaka akan dukkanin wani matsafi mai duba wanda yake amfani da tsuntsaye. Wannan shine ma'anar al'iyafa. Wannan yana daga cikin nau'ukan tsafi. Shine Aufu ya ce al'iyafatu zajaru ɗairi, abin da ake nufi da iyafa, yi wa tsuntsaye tsawa ko yi wa tsuntsaye 'yan dangi tsawa. Sannan ya ce wa ɗarka, sai kuma abin da ake nufi da ɗarka, sai ce alkhattu yukhattu bil ardi, shine zane da ake yi akan ƙasa, abin da mu da Hausa muke ce masa me? Bugun ƙasa, bugun ƙasa. To bugun ƙasa ma tsafi ne. Ina fata an gane. Da haka yana daga cikin abu na farko da zaka gani tattare da mutum ka shiga taitayinka gaba da shi, kaga yana taɓa ƙasa, alama ce ta matsafi ne. Da yawan mu mun ɗauka tsafi kawai sai an yi juju. A'a, wancan tsafi ne na wasu ƙabilu daban, wannan kuma tsafi ne namu na gida, amma duk tsafi sunansa. Wani ya ɗauka cult shine dole sai an sa jan kaya, dole sai an zubar da jini, dole sai an yi da turanci. Shi in dai da Hausa za a yi ba tsafi ba ne. Wannan gidadancinka ne kawai. Kamar yadda da yawa wasu suke ɗauka ai arne ba arne a Hausawa, da an ce arne tunaninsa sai ya tafi Sabon Gari. Ga arna nan da yawa cikin Hausawa kuwa. Shi arnanci ba kabila ba ne, aƙida ce. Kowane ɗan ƙabila ya ƙudurta wannan aƙidar ya zama ne arne. Duk mutumin da zai ce Allah ba ɗaya ba ne, kowa ma Allah ne, me shi? Arne ne. Duk mutumin da ba abin da ake wa Allah yake wa wani, waye shi? Arne ne. Ko akan dala aka haife shi.
Ƙarshen Hausa. To da haka wannan shine fassarar at-tarqa da kuma al-iyafa. An gane ko? Shine mai sharhi ya ce huwa ma yusammunahu khattur ramli, shine abin da suke faɗa da zana ƙasa, shine abin da mu muke ce masa bugun ƙasa da Hausa. Wal jubt, kalmar jubtu kuwa, qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce rannatu shayatin, shine sumbatin shedanu, wanda dukkan wani matsafi wani lokaci zaka ji yana sumbatu shi kadai, yana yin wasu maganganu na surkulle, kai baka fahimtar me yake cewa. To shedanu suka dora shi akan wannan. Wani lokaci kaga ya canja kama, yana ta hayaniya, yana ta hargowa, yana zage-zage, yana ihe-ihe. Wannan duk yana cikin ma'anar aljubtu, kamar yadda Hassan al-Basri ya faɗa. Isnaduhu jayyidun, wannan hadisin sanadinsa mai kyau ne. Wali Abi Dawud, ya zo a ruwayar Abu Dawud, waccan ruwayar cikin Musnad na Imam Ahmad take. A wannan kuma lafazin da za mu karanta shi kuma yana cikin sunan na Imam Abu Dawud, wan Nasa'i da sunanin Nasa'i, wa Ibn Hibban da sunan na Ibn Hibban fi sahih, wa Ibn Hibban fi sahihihi, da kuma Ibn Hibban a cikin littafin sa Sahih Ibn Hibban al-Musnad an minhu, wanda ya zo da sanadi. Ma'ana wancan hadisin ya zo ta wata hanyar bayan waccan hanyar kenan. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man iqtabasa shu'batan minan nujum, duk wanda ya bincini wani ɓangare na sanin ilimin taurari, faqad iqtabasa shu'batan minas sihiri, to ya sani ya ɓangaro, ya bincino, ya ɓallo wani yanki na tsafi. Domin yana daga cikin hanyoyin tsafi sanin ilimin taurari. Ba ci aka yi dukkan ilimin taurari tsafi ba ne ba, amma ta nan muka soma wai kuturu ya ga mai kyatsi. Da yawan matsafa sukan shiga tsafi ne ta hanyar ilimin mai taurari, wanda a yau ya fi kowane tsafi ci wannan ilimin taurarin da kuke gani. Yau za ku sha mamaki, da yawa za ku ji ana cewa tauraron wane, wani bai ma sani ba, amma ana cewa tauraron wane. To ita kalmar tauraron wane ya fi haske, wani ɗan bani na tsafi, wani ɗan bani na tsafi. Matsafa yau ta kai mutum ko aure zai sai a ce sai ya zo da matar, in ya zo sai a duba masa tauraronta. Shi yasa za ku ga celebrities a duniya kowa yake kai kansa gare su, wani ba wai dan yana son su ba ne, tsafi yake nema tattare da su. Manyan 'yan siyasa za ga suna neman manyan 'yan wasan Hausa mata, ai tunda tauraron ta ya ɗaga, shi ma in dai yana alaka da ita to zai ɗaga, tauraron ta yana da kyalkyali a sama. Kai wani lokaci fa har ɗiban wai taurarin ake yi, ɗiban taurarin ake. Jiya jiya ake bani labarin wani ɗan siyasa, shi nasa tsafin shine sai ya kirawo 'yan mata guda biyu. Idan yana ya kira mace, ka'idar ba za ta zo wajensa ba sai da ƙawarta, kuma in za ta zo wajensa duka su biyun sai su yi kitso irin ƙanana ƙananan nan wai kamar mai 100, su yi kamar 100. Ba wai shi zina zai da su ba, amma zai zo ya zauna ne a gabansa, kowace sai ta tsefa wannan kitson ɗari ɗari ɗin nan, yana kallon su. To ko shakka babu kai kasa wannan tsafi ne, aljanu ne suka bashi wannan ka'idar. Kuma lokacin da suke zaune suke wannan tsifar, Allah kaɗai ya san me yake faruwa. Wani aljanin aka kirawo, wani tsafin ake yi, ba su sani ba. To daka wannan kalma ta tauraron wane, tauraron wane, a duba min taurari sun yi kaza, sun yi kaza. Da kamar Mamman Shata yana faɗa a waƙar Malam Baba na Ƙofar Gabas ko, a duba masa tauraro in yayi kaza, in yayi kaza. Haka wannan asalin tsafi ne ko wani nau'i ne na tsafi. To amma akwai ilimin taurari na sanin lokuta, domin su taurari da kuka ga Allah ya yi su a sama, amfanin su uku ne. Amfani na farko, su yi wa sama kwalliya. Inna zayyana sama ad-dunya bi zinatinil kawakib. Allah ya ce mu muka yi wa saman duniya kwalliya da taurari. Wala qad zayyana sama ad-dunya bi masabiha. Lalle mun yi wa saman duniya kwalliya da taurari. Idan ka je daji ko bayan gari cikin dare, zaka ga yadda taurari suke kyalkyali a sama.
Gwanin ban sha'awa. To Allah ya ce dan wannan muka yi su, matakin farko kenan. Abu na biyu, dan su zamo tsari ga sama. Domin wannan saman da kuke gani ta ɗaya, nan ne station, tasha da cibiya da sansani na mala'ikun da suke gudanar da ayyuka a ƙasa. Mala'ikun da suke gudanar da saukar da ruwa, mala'ikan da ke karɓar rai, mala'ikan da mataimakansa, mala'ikan da ke gudanar da arziki da mataimakansa, mala'ikan da ke kula da ƙaddarori, miyagun ƙaddarori kamar haɗari, gobara, wani tashin hankali, duk mala'ikun da suke wannan, to a sama sansaninsu yake, sama ta ɗaya. To sau da dama aljanu sukan hau sai su je sama ta ɗaya don su kasa kunne suna satar ji me mala'ikun za su zo su yi a duniya. Domin waɗannan mala'iku kowanne akwai shugabansu, kuma wannan shugaban yana bawa na ƙasa da shi umarni, za mu je waje kaza, za mu kaza, za mu kaza da izinin Allah. To idan aljanu suka je suka jiyo, to shine sai kaga sun zo sun gaya wa boka abu kaza zai faru gobe kafin abin ya faru, saboda sun jiyo daga wajen wa? Mala'iku. Su kuma mala'iku Allah ne ya sa su yi haka. To idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar aljanu suna ɗebo irin wannan zancen suna kawowa duniya, rikita duniya za su yi. Domin wani abin da Allah ya ƙi gaya maka zai faru gobe, kakka san shi shine zaman lafiyarka. Amma in ka san shi to ba zaman lafiya tare da kai. Yanzu mutum duk imaninsa ya san gobe zai mutu, magana ta ƙare. In ya kafa goshi kam yau daga magariba, to sai dai mala'ikan ya taɓa bayansa, ta zo mu tafi, amma ba wanda zai ɗago da shi. To da haka Allah ya ɓoye mana waɗansu abubuwa saboda sanin su gare mu ba alheri ba ne, duk da suna da alaƙa da mu, amma ya zama ba mu san su ba sai dai su faru gare mu haka kawai, ya fi mana sauƙi. A cewa ne ya mutu katsan ya fi masa sauƙi akan ya san zai mutu. Domin in ya san zai mutu, to kan ya mutu ma ya mutu, duk ya gama lalacewa. Dan yanzu wani aka ce masa gobe za ka mutu, in cikinsa ya kululululu ya fara sakar zawo, to in zai shanye asibitin zana, wallahi zawon ba zai tsaya ba saboda fargaba da tashin hankali. To wannan ya sa su shedanu sai suke zuwa su jiyo waɗannan maganganu, sai su rinka zuwa suna gaya wa bokaye, su kuma bokaye sai su rinka gaya wa mutane. To dan rahama da ta Allah da tsare mutane daga irin faɗa wannan bala'ai, kuma dan duniya ta zauna lafiya, dan abubuwa su gudana yadda ya kamata, kuma dan kada wani ya yi da'awar ilimin gaibu ya daidaita kansa da Allah, to sai Allah yake datse wannan hanyar. To shine cikin hanyar da Allah yake bi wajen datse wannan, sai ya sa taurari a sama. Cikin taurarin nan akwai masu aman wuta, wanda wani lokaci za ka ga sun fita wul sun haska, wanda muke ce musu tauraro mai wutsiya. Wannan aiki ne daga cikin ayyukan da taurari suke a sama, don su buge aljanu, su kayar da su, su kashe wasu, su ƙona wasu, don kar su je sama su sato magana. Shine Allah ya ce waje alnaha rujuman lishayatin, mun sanya taurari karo na biyu su zama jifa ga shedanu. Shine a wata ayar ya ce wa hifzan min kulli shaytanin marid, kariya ce daga dukkan wani kangararren shaidan da yake ƙoƙarin sai ya je sama dan ya jiyo magana. Wannan amfani na biyu kenan na taurari. Amfani na uku shine sanin lokuta da sanin lissafi da sanin watanni da shekaru, domin ba dan ana sanin kewayawar rana da kewayawar wata ba, to mutane ba za su san kwanaki ba, ba za su san watanni ba, ba za su san shekaru ba. Shi yasa mutanen Makka suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da jinjirin wata, meye amfaninsa, meye hikimar da yasa yake fitowa ƙarami ya girma ya girma ya girma, kuma in ya tashi bacewa sai ya sake zaizayewa ya koma ƙarami sannan ya bace, ba kamar rana ba ta fito da girmanta ta bace da girmanta. Shine Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Suna tambayar ka game da jirajiran wata, kace sanin lokuta ne musamman ibadar aikin haji, wanda dole sai shekara ta kewayo ake yin sa. Shine Allah ya ce waja'alna wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Mun sanya muku taurari don su rinka nuna muku kai kawanku a duniya, sanin ina kuka fito ina kuka dosa. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Mun sanya alamomi a sama, Ubangiji ya ce kuma su da taurari suke ganewa. So da haka kaga wannan yana daga cikin amfanin taurari.
To mutum ya san ilimin taurari gwargwadon na lissafi, wannan ba laifi ba ne. Ka iya daga kai ka kalli idan rana tana waje kaza, ko ba agogo ko a daji kake, yanzu lokacin azhar yayi, wannan ba laifi ba ne. In rana ta kai waje kaza, to yanzu kuma la'asar ta yi. In rana ta kai waje kaza, to yanzu kuma magariba ta yi. To wannan ilimi ne, babu laifi a cikinsa. To amma wuce wannan ka'idar da wuce wannan gabar zuwa ga wata gabar kuma ta daban, ta binciken gaibu da ba da labari na kaza zai faru, to wannan shine tsafi, wannan shine addinin musulunci ya hana. Shi ake nufi a nan, man iqtabasa shu'batan minan nujumi faqad iqtabasa shu'batan minas sihiri. Duk wanda ya bangari ko ya karyi ko ya balli wani ɓangare na ilimin taurari, to fa ya sani ya bangaro wa kansa, ya karyo wa kansa wani garwashi na tsafi. Ma'ana ya kutsa kansa ƙofar tsafi, kuma daga nan in ba Allah ya kiyaye ba to zai iya ci gaba. Zada ma zada, ya daɗa abin da ya daɗa, to dai ya sani ya shiga sihiri. Rawahu Abu Dawud, Imamu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa isnaduhu sahihun, kuma sanadinsa mai kyau ne. Kalmar zada ma zada, ai zada min ta'allumi ilmi nujumi zada fil ismi hasil. Gwargwadon yadda ka kutsa ka ƙara, to gwargwadon yadda zunubin yake ƙaruwa. Walin Nasa'i, a wata ruwayar ta Imamun Nasa'i, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man aqada uquda, duk wanda ya kulla wani kulli, ya daura wani zare, ya nada wani bandeji ko kyalle, wanda zaka ga matsafa baka raba su da wannan kulle kulle, daure daure, an gane ko, naɗe naɗe. Zai wahala matsafi baka je ka tarar da shi da kulle kulle ba, naɗe naɗe ba, zaruruwa ne, tsummo kara ne. To manzo Allah ya ce duk wanda ya kulla wani kulli ko ya nada wani zare, thumma nafasa fiha, ya zo yana hura wani surkulle a cikin sa, faqad sahira, yayi tsafi, yayi tsafi. Kaga wannan ma nau'i ne daga cikin nau'ukan tsafi, abubuwa ne daga cikin abubuwan da matsafa ke yi. Mu kula da kyau. A je a naɗa maka wani zare saki fari ko baki, an gane ko, ko a kukkulla maka wani kulle-kulle, a yi maka wasu tofa-tofa a ciki, to ka sani tsafi ne. Wa man sahira ko sahara, duk wanda kuma yayi tsafi, faqad asharaka, yayi shirka. Shine malamai suka ce ba yadda za a yi kai tsafi ba kai shirka ba. Da tsafi da shirka dan juma ne da dan jummai, ba sa rabuwa. An gane ko? Shi yasa mai sharhi ya ce nassun fi anna sahira mushrikun. Wannan gabar nassi ce ƙarar da ke nuna lallai matsafi mushriki ne. Iz la yata'atta sihiru biduni shirki, domin tsafi baya yiwa sai an yi shirka, sai an rabu da Allah, sai an ɗauki wani haƙƙi na Allah an ba wani, ko an daidaita Allah da wani a cikinsa. Ka ji cewa wani zai iya sa wani ya so ka, alhalin sa wani ya so wani ko wani ya ƙi wani aikin waye? Allah ne. Wani zai iya baka ɗaukaka, to Allah kuma shi kaɗai ke ba da ɗaukaka. Jin wani zai iya ba da ɗaukaka shirka ce, ɗaukar matsayin Allah ne a ba wani. To duk abin da za a gaya maka sakamakon wannan a ce to je kai kaza, je kai kaza, shikenan kuma an dilmiya. Wa man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, duk kuma wanda ya rataye wani abu to Allah zai bar shi da abin. To yanzu kuma an zo batun rataye rataye, rataye laya ne, rataye guru ne, rataye saki ne, rataye haƙorin menene, kadangare ne, rataye fara azurfa ce a ce maganin baki. Duk waɗannan abubuwan fa da muke faɗa ku kula da kyau, nau'uka ne na tsafi ake faɗa daki daki. Yanzu wani yana ganin rataye laya ai ba matsala ba ne, duk da ya danganta wace iriyar laya. Idan tsaba sunan Allah ne ba wani ƙari a ciki, to malamai suna ganin ba laifi, tare da rashin yin ya fi alheri. Tunda annabi bai ba, manzo Allah bai taɓa rataye wani abu ba, bai taɓa rataye wa wani ba, to kar a ratayen shi yafi. Amma in dai iya Ƙur'ani ne babu wani ƙari a ciki, Ƙur'anin ne zalla aka rubuta aka rataya, suka ce to ba za ka ce mutum ya kafirta ba ko ya yi shirka, tunda Ƙur'ani maganar Allah ce, maganar Allah kuma sifa ce daga cikin sifofinsa, da haka sifar Allah kuma dan an nemi taimako da ita ba laifi ba ne. To amma dai kamar yadda muka faɗa, asali shine kar a yi, tunda manzo Allah ya fi mu sanin me Yadda ake neman tsari a wajen Allah. Tunda bai bi ta wannan hanyar ba, ya nuna rashin bin shine daidai. Kuma kamar yadda na faɗa nake nanatawa, buɗe ƙofar layoyi ba irin sharrin da bai kai mu ba a yau. Buɗe ƙofar rubutun sha ba irin sharrin da bai kai mu ba a yau. Ku je ku tambaya. Ana yin laya a naɗe ta da abubuwa na ban mamaki. Wata laya sai a ce sai an yanko wani ɓangare na jikin bil'adama fa. Wata layar sai an yanko wani abu na najasa za a manna ta da shi. Wata layar fatar da za a rufe ta da shi ɗin, hanyar da za a bi a samo fatar sai ka sha mamaki. Wata layar sai a ce sai an je an tona kabari, an buɗe sabuwar gawa, a danna mata layar a baki, musamman layar rufe baki. Dan kana bin mutum bashi baka so ya magana, ko kai wata kitimurmura baka so asirin ya tono, to haka ake ba su wannan sa'ar. Ce ga wannan layar, amma ka tafi ka nemi sabuwar gawa wacce aka binne, ka je ka buɗe ta, ka buɗe bakin, ka sa wa gawar ka rufe, shikenan. Yadda gawan nan ba zai magana ba, to wannan magana ba za ta tashi ba. To asali me ya kawo wannan? Buɗe ƙofar layar tun farko. Da babu ita, maganin kar a kai a soma. Yau akwai rubutun shan da na gaya muku da jinin al'adan mata ake yi. Ƙur'ani ne za a rubuta, amma sai a ce mace ta je ta taro jinin al'adarta, ta kawo a rubuta wannan ayoyin da wannan jinin al'adarta ta a allon ƙarfe, a wanke mata, a bata ta je ta yi wa mijinta zoɓo ko ta yi masa miya, wai don ta mallake shi. Asali da ba a yi, da ba a kawo nan ba. Akwai rubutun shan da za a rubuta ƙur'ani a jikin allo, a ce amma ba da normal ruwa za a wanke ba, a je a samu kwata irin ta Jakara wacce kullum tana zubar da ruwa sha, ita za a je a wanke. Ƙur'anin ya bi, ruwan ya bi, kwatar ta tafi da shi. Musamman in ana so a raba wani da wani, in ana so a kori wani daga wani waje. Duk irin wannan tsafin fa ana yi a cikinmu. Kuma asali sun samo asali ne daga rubutun shan nan da me? Da layan nan. Shi yasa zaka sha mamaki, har yau ba za ka iya bambance to waye wai mai rubutun sha na gaske da waye wanda yake na tsafin nan ba. Duk abin ya cakuɗe. To shi yasa a ka'idar musulunci duk ire-iren waɗannan abubuwan a sa musu waigi, a tsayar da su dan al'umma ta zauna lafiya. Shi yasa yau mutane da yawa zaka ga mutane a firgice. Mutum yana da kuɗi da komai amma bai da kwanciyar hankali. Kamar yadda na sha faɗa nake nanatawa, mai mulki a Najeriya abin tausayi ne, mai wadata a Najeriya abin tausayi ne. Matarsa ta yi masa tsafi don ta hana kowa ya sha gabanta, ‘ya'yansa su yi masa tsafi, a ofis a yi masa tsafi, a gida a yi masa tsafi, ‘yan hamayya suna tsafi, kowa yana tsafi. Sai ka sha mamaki masu mulki a firgice. Kaga akwai bala'i, akwai tashin hankali. Matsafa duk sun rikita al'umma. An raba al'umma da Allah, an raba mutane da Allah, duk kowa ya firgice. Kowa ya firgice. To da dai mu sani cewa waɗannan abubuwa duk suna daga cikin nau'ukan tsafi, mu kiyaye ta'ammuli da su. Wallahi summa tallahi ba abin da matsafi zai iya baka wanda Allah bai yi naka ba ne. Ba kuma abin da matsafi ya isa ya hana ka wanda Allah ya raba ka ne. Ka'idar ita ce, in mai hankali ya lura, shi Allah yana da ka'ida biyu, ƙaddara biyu. Wane zai samu kaza in ya biyo ta hanya kaza kuma babu matsala, kuma hanyar ita na yadda da ita. Zai kuma iya samun abin in ya biyo ta ratse, amma ya sani wannan hanyar ban yadda a biyo ta ba. To amma kila wannan hanyar ta ratse za ta fi kawo shi da wuri ya samu, waccan kuma zai daɗe bai zo ba, amma zai zo lafiya, zai samu ya zauna lafiya. To shi ɗan adam saboda gaggawa sai ya yi wannan ratsan, wanda a wannan ratsan akwai saɓa wa Allah, akwai abubuwa wanda ba su dace ba. To shine sai wani ya yi mamaki ya ce, ah, to ai ga wani ya yi tsafi kuma ya samu. To amsa shine, to kuma ga wani can ya yi tsafi shi kuma bai tsafi ba shi ma ya samu. Abin da wannan yake nuna maka, in kana da hankali, da tsafi ne ke bayarwa to iya matsafa ne kawai za su rinka samu. To amma ba tsafi ne ke bayarwa ba, har wanda baya tsafi yana samu. To amma kila sai dai wancan zai daɗe bai samu ba, wannan kuma zai samu cikin gaggawa. Da wanda ya kwana 10 daga Kano zuwa Zaria, da wanda ya je Zaria a wuni ɗaya, duk ina suka je? In kana da hankali, tafiya sannu sannu kwana nesa.
Sannu ba ta hana zuwa, in ji Bahaushe ya ce sai dai a daɗe ba a je ba ko? To da yawan 'yan adam saboda ɗabi'arsu ta gaggawa sun fi so su samu cikin gaggawa, su rabu da Allah ɗin. Lokacin da kaga ka je wajen wane matsafi ya ce ma kaza kaza kuma abin ya faru, daman Allah ya kaddara zai faru, da baka je ba ma zai faru. Gaggawa kai, gaggawa kai. Da wanda ya karatu ya ci jarabawa, da wanda ya sata ansa ya ci jarabawa, duk sunan su me? Sun ci jarabawa, amma kai ka san ba ɗaya suke ba. Wannan halaliyarsa ya ci, wancan kuma fa haram ba da baba kera ne. Da za a ce wani tashi ka kare certificate ɗinka, wani tashi ka kare, anan za ka gane waye ci na halal waye ci na haram. To mu bi Allah a sannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, malaika Jibril ya zo ya gaya mun, ba wata rai da za ta mutu face duk abin da Allah ya ɗiba za ta samu a duniya sai ta samu. Da haka ku ji tsoron Allah wajen nema, kar ku yi gaggawa, kar ku buratse, ku sani arzikin Allah ba sai ta haram ake samu ba, ana samun sa ta halak. To da haka ɗan adam gaggawarsa da son sai ya samu cikin gaggawa cikin ƙanƙanin lokaci yake ja masa wannan. Kuma sai kaga ka samu cikin gaggawar amma ka rabu da kwanciyar hankali, ka rabu da nutsuwa, kai kenan cikin musiba, cikin bala'i, saboda ka keto hanya da ka'idar da ba ita ake so ba. Da haka ya ƴan uwa mu kiyaye sosai. Da haka duk wanda ya rataye wani abu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai bar shi da abu. Idan takamar ka layar ka ce, to Allah sai ya fita daga sha'aninka, sai ya baka da layarka. Yanzu ake bani labari jiya jiyan nan, aka ce wani gwamna daga cikin gwamnoni da suka wuce a baya, zaɓe-zaɓen nan da aka yi ya bar kujerarsa, an ce wata rana wai zobensa ya ɓata a jiharsa, aka rinka talla wa ya ga zoben nan za a bashi miliyan kaza. Kai ka san zoben lafiya ne wannan? Ya je to ya sai sabo mana da ya bada goron kyauta. To amma ba zoben lafiya ba ne. To duk wanda yake jin sai da zobensa zai yi abu, sai Allah ya bashi da zoben. Yanzu akwai wanda zaka ga dole sai ya sa wani nau'i na kaya, dole ne, aljanu ne suka bashi umarni, bokayensa suka bashi. In bai sa wannan nau'in kayan ba, bai da sa'a, bai da zaman lafiya. Yana bin umarnin aljanu a lokacin da baya bin umarnin Allah, yana tsoron aljanu baya tsoron Allah. To duk wanda ya ce zai yi wa Allah wannan, Ubangiji zai bashi da abin da ya ɗauka wa kansa. Idan wani nau'i na kaya ne sai ka sa kake ganin kake da sa'a, sai Allah ya baka da su. In wani zobe ne sai ka sa kake da sa'a, sai a baka da shi. In wani guru ne sai a baka da shi. In wata laya ce sai a baka da ita. Man ta'allaka shay'an wukila ilaihi, duk wanda ya rataye wani abu ko ya sanya wani abu, to za a bar shi da abin. Ma'ana Allah zai fita daga harkarsa ya ƙyale shi da dabararsa. To ko ka san in kana da hankali da tunani, duk wanda aka ce Allah ya fita daga hanyarsa, wallahi ko ba daɗe ko ba jima, duk saman da ya sai ya dawo ina ƙasa, kuma zai dawo ƙasa a wulaƙance. Sai ka tausaya masa, sai ya gwammace ina ma bai samu waccan ɗaukakan ba. Da haka ya ƴan uwa mu ba Allah a sannu, bin Allah maganin wayo Allah. Wa an ibn Mas'ud, hadisi ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ala, ku saurara ku ji, hal unabbi'ukum mal adhu, adhu bi fathi al-ain, adhu, amma an karanta da idhu bi kasri al-ain, an gane ko? Shine mai sharhi ya ce bi fathi al-muhmala wa sukuni al-mu'jama. Ita ainun din da bata da ɗigo ai mata fataha, dadun kuma mai ɗigo a sama ita kuma ai mata sukuni. Qala Abu Sa'adati, ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ake kira da Abu Sa'adati, ya ce haka za yurwa fi kutubil hadisi, kalmar adhu da yi wa ainun fataha, dadun ai mata sukun, to haka ne ake faɗa a littattafan hadisai, da haka aka rawaito. Wallazi fi kutubil gharibi, amma a cikin littattafan da suke fayyace bakin kalmomi na hadisi, ana nufin kutubu gharibil hadith, su kuma sun karanta da kasra, ala unabbi'ukum mal'idhu bi kasri al-aini wa fathi ad-dadi, mal'idahu kenan, idahu. Qala az-Zamakhshari asaluhu al-adhatu, an gane ko, ala wazni fa'alatu min al-adhu adhi wa huwa al-bahatu. Da haka dai manzo Allah ya ce in gaya muku ko kun san me ake nufi da adhu ko idahu? Sai ce hiyan namima, ita ce gulma.
Ka ɗau maganar wancan ka kaiwa wancan, ka ɗau maganar wancan ka kaiwa wancan. Ma'ana hatta gulma ana ƙidanya ta cikin nau'ukan tsafi. Saboda babban abin da matsafa suka fi sawa a gaba, kaso 75% na tsafi ɓata tsakanin mutane ne. Kan kaji an yi tsafin soyayya ɗaya, sai an yi tsafin haɗa ƙiyayya nawa? 10. To ita kuma gulma wannan shine abin da take yi, saba tsakanin mutane. Kan kaji wani ya zo ya ce wane yana gaishe ka, sai ya zo ya ce wane ya zage ka. To tunda gulma ɓata tsakani ce, tsafi ma ɓata tsakani ne, sai a sa shi a ciki a babin kiyasi. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake faɗa, shine Yahya ibn Abi Kathir, ya ce yufsidu an-nammamu wal kadhabu fi sa'a ma la yufsidu as-sahiru fi sana. Magulmaci, maƙaryaci a awa ɗaya yakan yi ɓarnar da matsafi sai ya shekara bai yi ta ba. Saboda shi galibin tsafi ai sai an ce nemo kaza, nemo kaza, je ka nemo jinjirin kwaɗo, je ka nemo gurgun kaza, je ka nemo kaza mai kaza, je ka nemo kaucin kaza, sassaƙen kaza. Kaga a tsafi kenan. To amma a gulma fa ba je ka nemo, yanzu nan zai zauna, yanzu nan zai barna. Da haka magulmaci ya fi yin ayyuka da yawa a kankanin lokaci, saboda shi a maganarsa babu nemo nemo sama da me matsafi. Shi a tasa maganar akwai nemo nemo. Da haka maƙaryaci, magulmaci yakan yi barna ta ɓata tsakanin mutane a awa ɗaya, barnar da matsafi ma sai ya yi shekara bai yi ta ba. Wani tsafin da ya kama ka a yau, ƙila shekara 10 ana bin ka da shi ba a yi nasara ba sai yau. Sai da aka ce a nemo kaza ɗinka, a nemo gashin askinka in kai aski, gashin suma a nemo. Kaga wanda aka haɗa shi da wannan ba zai zo kai tsaye yana nema ba, sai ya yi ta dabaru ya zai samu. A nemo tsohuwar singiletinka wacce ka sa ta tsufa, gumin jikinka ya taɓa. A nemo kaza, a nemo kaza ɗinka, a nemo matajin kanka. To haka sai an yi ta bi. To wannan sai a daɗe ba a yi ba. Amma in gulma ce, a zo a ce ai wane ya zage ka, ai wane ya ce kaza, ai wane ya ce muku kaza, cikin ƙanƙanin lokaci sai a yi. Da haka dai a nan mu gane a babin kiyasi ne aka gwada tsakanin annamimanci da tsafi, duba izuwa ga illar da wancan yake ita wannan yake yi. Yanzu kamar roci ce, zaka ce da roci giya, ko ba haka ba? Saboda me? Abin da giya take shi take yi, bugarwa. Yanzu zaka ce bula ita ma giya ce, saboda me? Saboda bula in an yi wani aiki da ita tana yin abin da giya take yi na bugarwa. Wiwi giya ce, saboda tana yin abin da giya take yi na me? Na bugarwa. Amma kiyasan, a kiyasance, a kwatance. Domin wanda ya san giya asalinta ruwa ne, in ka ce masa wiwi giya ce, zai ce a ba giya ba ce, ita fa wannan ruwa ce, wancan ba ruwa ba ce. To shi kawai ruwan ya ɗauka, aikin ake ɗauka ba wai kamar ta zahiri ba. Da giya mai ruwa da wiwi wacce ba ruwa ruwa ba, duk in an sha su me suke yi? Bugarwa. Da giya mai ruwa ruwa da wiwi da take ba ruwa ruwa ba, ita waccan a ɗaga kwalba a sha ko a kofi, wannan kuma a sa a takarda a naɗa a kunna mata wuta, duk me suke yi? Duk abu ɗaya ne. Wannan shine abin da ake kira da suna qiyas, hamlul far'i alal asli, a ɗauki reshe a kwatanta shi da tushe. An ɗauki annamimanci, aka kalli illar da annamimanci yake da ita da illar da tsafi yake da ita, sai aka ga duk iri ɗaya ne, sai aka yi musu hukunci guda. Hamlul asli alal far'i bi illatin jami'atin bainahuma. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku sani lalle al-idahu, abin da ake nufi da idahu ko adhu, ita ce annamima. Malam ya kawo ta a nan dan ya nuna maka ita ma barna ce, tana yin irin abin da tsafi yake yi na barna, na bata tsakanin al'umma. To shine sharhin ta ya ce alqalatu bainan nasi, cece ku ce tsakanin mutane, ɗaukar maganar wancan ka kaiwa wancan ba da nufin sasanta ba, da nufin ɓata ba. Inda nufin sasanta ne ba laifi, ba gulma ba ce, amma da nufin ɓatawa to shine laifi, shine gulma. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Walahuma, ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar.
Radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna minal bayani la sihra, lalle a cikin magana akwai sihiri. Wani sihirin ba sai an ce haɗa kaza haɗa kaza ba, a magana za a yi maka shi kuma ya kama ranka. Yanzu wani magana za a gaya masa, wannan magana in ta dasu a ransa kamar tsafi ne da aka yi masa ya kama shi. To shin a nan annabi yabo yake yi ko kushe yake yi? Wasu malamai suka ce kushe yake yi, ma'ana duk maganar da za ta dabarbarce hankalin mutum ta canja shi irin yadda tsafi yake canja mutum ya sa yana yin abu ba tare da ya sani ba, wani mummunan magana ce, musamman in abin ya zama ba daidai ba ne. Yanzu ka kalli abokan zamanmu yadda aka sihirce kwakwalensu da maganganu, fasto da fada-fada su ta gaya musu abubuwa na ƙarya kuma su yadda. Yanzu ka kalli 'yan faira, abubuwan da ake gaya musu, shehu ma kaza ne, shehu ma kaza ne. Yanzu jiya na ga wani a social media yana rantse-rantse, ya rantse da shehuwa ne, da takalmin shehuwa ne, da rawanin shehuwa ne. Shi kuma yana jin addini yake yi, rantsuwa da takalmin shehu da rawanin shehuwa ne. Abin zai baka mamaki. To kaga wannan sihirin magana aka yi musu, an juyar da kwakwalensu, an canja musu tunani daga kan daidai, an ɗora su akan abin da yake ba daidai ba. Shine Allah ya ce anna yufakun. Abin mamaki, ta yaya suka yadda aka ɗauki hankulansu daga daidai aka kai su wani waje? To an musu ne da sihirin magana. Inna minal bayani la sihiran, lalle a cikin bayani akwai sihiri, akwai dabo, akwai abin da in ya kama kwakwalwarka fitarsa yana da wahala, kamar sihiri ne in ya shiga jikinka fitarsa sai ya wahala. To amma idan ya zama akan daidai ne aka ɗora ka, to wannan ba a ce da shi sihirul kalam. Sihirul kalam shi wannan sai dai zama balaga, fasaha, an gane ko, azancin magana. Domin ita gaskiya idan ka ga ba a fahimce ta ba, to gazawar mai bayaninta ne, bai da fasahar magana. Amma ita gaskiya ba ta da buƙatar a yi mata wani kwalliya. Ƙarya ita ake wa mai kwalliya dan a yaudari mutane da ita. To wannan kwalliyar ita ce sihirin magana, an gane ko. Malai ce fihi masail, wannan babi a cikinsa akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, annal iyafata, haƙiƙa iyafa wanda mun yi bayanin tar da tsuntsaye dan ma'ana tsafi ko canfi ko makamancin haka da Laraba ke yi, wa ɗarƙa da ɗarƙa wanda shine bugun ƙasa, wa tsiyara canfi da tsuntsaye, min aljibti yana daga cikin aljibtu wanda shine asiru tsafi, an gane ko. الثانية مسألة تبيو تفسير العيافة والطرق, fassara me ake nufi da iyafa da kuma at-tarq. Iyafa yi wa tsuntsaye tsawa kamar yadda na yi bayani, at-tarqa buga ƙasa ko zana ƙasa. الثالثة مسألة ta uku, anna ilman nujumi, haƙiƙa ilimin taurari, nau'un min sihiri, nau'i ne daga cikin tsafi. Amma zaka ji a cikin mu har wasu su yi wa kansu kirari ko ai musu wane mai ilimin taurari, ma'ana fa wane matsafi. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, al'aqadu, ƙulle-ƙulle na ƙulla wancan zare da ƙulla wancan igiya da kaza da kaza, ma'an nafasi, tare da yin busa a ciki ko tofi, min zalika, shi ma yana daga tsafi. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, annan namimata, haƙiƙa annamimanci, gulma, ɗaukar maganar wani a kai ga wani dan a ɓata tsakani, min zalika, shi ma yana daga tsafi. Ma'ana yana yin abin da tsafi ke yi na ɓata tsakanin al'umma. Kaga dole ne mutane su san magulmata ba abokan zama ba ne ba. Abin da da yawa wanda ake kawo gulma baya ganewa, sai ya ɗauka soyayya ce. Da yawan manya ba sa zama sai da magulmata, saboda su sun ɗauka gulmar ƙauna ce. To a nan ne aka samu matsala. Hassan al-Basri ya ce ya kamata duk mai hankali ya gane, duk wanda ya ɗauko gulma wani fa ya kawo maka, in san ka yake to yana son wani daidai da kai ko sama da kai. Abinda wani yake nuna shi ma zai ɗauki naka ya kaiwa wani. Da za ka fahimci wannan to ba za ka yadda a yi maka gulma ba. Man hamala ilaika hamala anka, duk wanda ya ɗauka maganar wani ya kawo maka to fa zai ɗauki taka kuma ya kai wani. To amma da yana kawo maka ka dakatar da shi, ka sage masa gwiwa, To ka taimake shi, kuma yanzu kai bai isa ya ɗauki taka magana ya kai wani ba. To amma lokacin da ya ɗauko magana wani ya kawo ma, ka ji daɗi har ka ɗau kuɗin mota ka bashi, to yanzu ka yi promoting ɗinsa, ka bashi offer ta aiki, kuma wannan aikin da kai za a fara. A cikin labarin da ya gaya maka, abin da ka isar shi zai kuma ɗauka ya ɗora gaba. Ai wani ma na ce masa kaza, ai da na ce masa kaza ma sai da ya kaza, shikenan. Da ya kamata mu gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata annamam, mai annamimanci ba zai taɓa shiga aljanna ba. Na daga cikin manyan zunubai da suke hana shiga aljanna gulma, ɗaukar maganar mutane kana kaiwa wane ka kaiwa wane dan ka ɓata tsakaninsu. As-sadisa, mas'ala ta shida, anna min zalika ba'dul fasahati, wani daga sashi na fasahar zance shi ma yana iya amsa sunan sihiri, in dai an juya gaskiya ta koma ƙarya, in dai an ɗauke mutane daga kan daidai an ɗora su akan ba daidai ba ta hanyar salon zance ko hikimar zance, to wannan ma ya zama sihiri, domin shi ma ya kawo ɓarna irin yadda sihiri ke kawo ɓarna. An gane ko? To ana nan lokaci yayi, kuma gashi mun zo ƙarshen babi. Da na so a ce yau mu yi babi biyu, amma sai mu tsaya a haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.